Ta hanyar da'a sai malamai suka ce ainihin waɗanda su sun saba mana sun daɗe a cikin musulunci, da haka su sallah ta zama musu jiki. Misali irin azumin Ramadana ya zama musu jiki, duk wata ibada ta zama musu jiki, jikinsu ya riga ya saba, ba su jin mushakka a wajen aiwatar da ita. To wa'annan su ne Allah ka nuhi akwai masu yi ma Allah ibada ɗau'an ta hanyar ɗa'a. Da ya ce karhan wa karhan, aka ce ainihin musulmin da suke sababbi na su kuma ilan misali matasa, wata yarinya ta yanzu ta fara ibadodi ko da ta zan baliga, to kilan bata saba da jikin nata bai yi ta'alifi da ibada ba misali. To sai daga ga yaro ya isa sallah, amma in ba an matsa ba, in ba uwaye ne sun matsa ba, ba zai yi ba. Dawa kullum uwaye tunda suna tarbiyya na sai sun yi ta faɗa, tashi ka yi sallah misali. To irin waɗannan su ne aka ce suna yi ma Allah ibada amma karhan, sai an cilasta su. Musulmi na tuna ɗaya musulmi na ba kafirai ba, amma kuma ibada tana musu wahala. Yanzu akwai wani ya balaga, wata tana ta zama baliga, amma azumin nan da kyar ta yi ne misali, wata ma tana nan kilan shan ruwan da ta yi misali da rana, amma kuma tana bayyana kanta cewa ita mai azumi ta. Haka za ta dinga yi. Duk wanda yake yaro misali zai iya wannan lokacin da yake koyo, wasu lokuta shi ya lallaba ya karya azumin kuma ya komo ya ce azumi gare shi misali. Haka zai dinga yi har sai lokacin da azumin ya zama mishi, waton ya zama ya saba, jikin shi ya saba da shi ya. To sai ya ga yanzu wanda ya saba, yanzu muna da yanzu wani ko lahiya abbaida aka ce ya karya azumi, za ka ga ya karya ana magana wata tsohuwa ta Alaji masani ko na ko Turai na ko shekara 80 da wani abu, ta wani abin ga ana magana ta aji azumi, ta ce ina ko alama, saboda wani abu aka gina ta. Akwai wani yaro kwanakin baya da ya faɗa rijiya, ana hirkashe sai ce wallahi da azumi ne, don ma ga ai tunanin ya karya azumin. To wanda ya riga ya saba, shi ko jinga aka yi da shi ya ajiye azumin nan ba zai yi ba, saboda ya san azumin shi ne mafita gare shi duniya ta da kiyama ta yi misali. To haka sallah, haka sauran ibadodi, wayanda ba su saba ba za su ji kamar da za su aka yi. To wayannan su ne musulmin da Allah yake cewa a nan akwai masu yi mai ibada ta hanyar da'a, akwai musulmin da suna yin ibada da karhan, saboda sai an cilasta musu. Wa zilaluhum, Allah subhanahu wa ta'ala ce inuwoyinsu. Na taɓa ganin wanda cijo, babana ya ɗauke shi aiki a lokacin nan, yana ganin ya zamna garin nan, da cijon ya shekara, in Allah ya so alal aƙalla zai shekara 60 ko sama ga 60 hakan nan. To ana cikin aiki ya ce a tashi a yi sallah, sai ya ce an matsa mai a tashi a yi sallah. A ce da cijo da yin sallah da wannan noma ka kama noma misali wanda ya sauƙi a gare ka. Wannan cijo bai da cewa wallahi shi wallahi sallar nan shi ne tana dole, ya rance da Allah ba don Allah ya ka sallah ba. Kuma wallahi da cijo ya kai shiga sai da wani abu, kuma da gaske yake, bakin gaskiya ta yake, ya ce wallahi yana yin sallah na kawai don mutanen Amara, ina wurin ga shi mutu Amarawa a wulaƙanta gawa ta yi, amma wallahi in ba ran so shi wallahi bai sallah, bai ba ko bai ma sallah. To kuma Allah har iyawa ta yi, Amara ya mutu, garin nan ya mutu, kamar ya san zai mutu garin nan ya mutu. Amma da ba san ya da magana ba, tunda ba a san wannan hali nashi ba, an je an gyara gawa ta, an je an mai sallah, an yi ayyukan nan. To kaga irin wannan kenan ya zan sallah ta a yanzu da yake yi ba ɗau'anta ba, karhanta. Me yasa? Yana gudun kada ya mutu garin nan a zo a wulaƙanta gawa ta a ce ba shi sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zilaluhum, sannan inuwoyinsu suna yin ibada. Kurwakki, kurwa wannan taki tana ma Allah ibada.
Shi na ce wa zilaluhum, inuwoyinsu su waɗannan bayan Allah da mutane da aljanu da itace da duk abin da ka gani, inuwa ta tana yi ma Allah sujuda, tana yi ma Allah ibada bil guduwi wal asali, sahiya da mareci, sahiya da mareci. Wannan wa zilaluhum, malamai suka ce adafina akan man, sai zamo walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi wa zilaluhum, adafi da rance ne. Wasu suka ce a'a, ɗauke shi mubtada na khabarin shi an yi tahzifin shi na za a kaddara shi, sai zama kenan wannan sabuwar magana ta kamar an ƙare magana da wa'ince ne cewa Allah ya bayyana muna na sama da ƙasa daga cikin bayi ne suna yi mai ibada, akwai masu yi cikin ɗa'a, akwai masu yi cilas. To wannan sabuwar magana ta sai cewa zilaluhum, inuwoyin bayan Allah su ma suna sujjada, shine abin za kaddara, suna yin sujuda, suna yin bauta bil guduwi sahiya wal asali da kuma marece. Isa mala ce bukuran sahiya wal asali shine ashiyan da marece. Wa ma'ana sujudu lahu, ma'anar sujudar da waɗannan bayan Allah suke mishi ko inuwoyi kurwa take yi ma Allah, anna qudratuhu wa mashi'atuhu nafizatan fihim wa hum khadi'una munqaduna lahu fi kulli waqtin al-mu'abbar anhu bil guduwi wal asali. Malai yake cewa ma'anar sujuda a nan anna qudratuhu, ƙudurar Allah, wa mashi'atahu da mashi'atai abin da ya so gabayi, nafizatani sun rage sun zartu, mana an zartar da ƙudurar Allah da yanda Allah ke son kirayu ta rage ta zartu, an rage an hukunta hakan ga fihim a wajen bayan Allah. Mana an rage an akwai hukunci da Allah ya mana da yayi mutane. To wannan abin da aka hukunta muna na kamar kina jin yunwa, kina rashin lahiya, kina tsuwa, kina da sauransu, to wannan wani tsari ya da Allah ya yi ma ɗan adam bai isa ya hita daga wannan tsari ba. Shi ne karhi da ƙudurar Allah da mashi'a ta riga ta zartu akan bayi, ta yanda dole su bi wannan, ba su isa su canza wannan ba. To kila wannan shine sujudar da waɗanda ba musulmi ba suke akiri suna yi, suna bauta ga Allah. Ba wani sai ya ce shi bai tsufa in dai an raya shi a duniya, dole sai ya mi, sai an kai inda zai tsufa, saboda tsari na da bai isa ya hita daga wannan tsarin ba. Duk kowa da yayi gyare-gyare sai an cimma lokacin da ya yi tsufa. Ba wani ɗan adam da zai ce bai rashin lahiya, tunda Allah ya kaddara shi yana rashin lahiya haka zai kuma yi, bai isa ya fita daga wannan tsarin ba. Ba wani mutum da zai cewa ya sanya ma kanshi wata na'urar shi bai jin yunwa, dole sai ya mi, sai ya ji yunwa, tun da tsari na da Allah ya zartasuwa akan shi bai isa ya hita daga wannan tsari ba. Idan yana cin abinci dole sai ya yi ba haya, bai isa ya ce a shi saboda tsananin girman shi ba shi ba haya, dole sai ya yi, saboda mi haka Allah ya tsara rayuwa ta yi. To shi ne ake cewa wannan shine sujudar da aka nuhi suna yi mishi su bayan Allah da ba musulmi ba. Khadi'una, da haka suna masu kankanta kansu, sun yi tawali'u, munqaduna lahu, dole su jayu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara musu fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Ko kuma ita inuwar ɗan adam da inuwar ɗannan abubuwan tana yi ma Allah ibada, ma'ana tana yi mai sujuda sahiya da marece, domin ko idan yanzu da sahiya ta yi rana tana nan a gabas ko, to inuwarki, inuwoyinmu, kurwanmu sai ta yi yamma. Idan mutum ya isa ya juya wannan kurwa ta koma gabas, bai isa ba.
Wannan cilasta ta an kai rana Allah, a rana Allah ya sa ya tura wannan inuwa taki yamma. To wannan yamma da ta yi shine sujudarsu, shine ibadarsu na safe kenan. Idan mareci yayi rana ta koma yamma, inuwa sai ta komo ina ta koma gabas, to shine sujudarta da mareci. To shine Allah ke cewa duk da kai a ce ba ke arniyata kangararriya ba ke ma Allah komi, to sai Allah ya gwada mika cewa ba wai ke ba, inuwarki tana yi ma Allah ibada. A wani lokaci take ibada? Sahiya da mareci. Don ko in ke isa inuwarki ki hana ta ta yi wannan sujuda, akwai wanda isa ya hana kurwa ta yi wannan sujuda? Ba wanda isa. Allah ya ce wa huna mahallus sujud. A wannan aya bagirina da aka yin sujuda, bagirina da aka yin sujuda lil qari'i, ga wanda yake karatu. Idan kina karanta alqur'ani in ki taho irin nan, to mustahabbi na ki sujuda, ana ce mata sujuda ta karatun alqur'ani. Wasujud min al-azaim, kuma wannan sujuda tana cikin azaim, manya-manyan sujaddai, domin akwai waɗanda suke ba azaim ba, to wannan tana cikin sujuda al-azaim. Liyazdawaja ash-shakhsu waz-zillu fi sujudi lillahi. An sanya nan idan kina karatun alqur'ani ki yi sujuda dan ya zam ya cuɗanya mutum, ɗan adam ya cuɗanya da shi ya yi sujuda, wa zillu da kuma inwashi ta yi sujuda lillahi rabbil alamina, ga Allah ubangijin halittu. Wannan ɗaya na cikin wajen sujuda kawai malamai suka ambata wurin sujuda alƙur'ani wuri 11 na ko 12 ko 13 ko 14 a bisa ga saɓanin malamai. A gaba sai Allah ya ce
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل
قل أفاتخذتم
قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل يستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلق الله فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah ya ce ƙul ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam liƙaumika, ka gaya ma mutanenka, mana a tambayi mushrikai, man rabbus samawati wal ardi, wane ne ubangijin sammai da ƙasai, wane ne mahaliccin sama da ƙasa? Wannan amsa ta ƙwara ɗaya ta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙulillahu, idan ma sun yi shiru ba su ba da amsa ba, ka gaya musu Allah shine rabbus samawati wal ardi, Allah shine ubangijin sama da ƙasa. Ka ce musu ƙulillahu in lam yaquluhu, idan su ba su faɗi ba, ka gaya musu ubangijin sammai da ƙasai shine Allah. Mala ya ce domin la jawabu gairuhu, babu wata amsa a wannan tambaya in ba wannan ba. Duwa kowa aka tambaya wane ne ubangijin sammai, idan musulmi na ya san Allah na, arne ma ya san Allah na, domin Qur'ani ya tabbatar da wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda ko la yaquluna Allah. In zaka tambaye mushrikai wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah. Da haka sun san da Allah ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa da ma abin da a cikinsu. To a nan sai aka ce a tambaye su Wane ne ubangijin sama ko kuma da kuma ƙasa? Tunda sun san Allah na, sai Allah ya ce ko da sun yi shiru, qulillahu, ka ce Allah shine ubangijin sama, ubangijin ƙasa, don ko su ma sun san da hakan ga. Idan sun tabbatar da hakan ga, qul lahum, ka gaya musu, yanzu wanda ya san sama da ƙasa komi Allah na ya halicce shi, afattakhastum min dunihi, to me yasa kuka riƙi wani ba Allah ba? Me yasa kuka riƙe wani ba Allah ba, kuna bauta mai, kuna bashi haƙƙin Allah, kuna neman wasu abubuwa na biyan buƙatar ku a wajen shi? In ke yadda ke imani komi Allah ya halicce shi, komi bawan Allah na, saboda mi idan ki tashi biya buƙatar wani abu kika nema a wajen Allah, aljani na ko ɗan adam? Ai bawan Allah bai da abin da yake iya yi sai abin da Allah ya mishi, shine la haula wala quwwata illa billahi. Dan adam bai da dubara, bai da ƙarhi sai abin da Allah ya mai. Aljani bai da dubara, bai da ƙarhi sai abin da Allah ya mai. Kowa an ka riƙe dan biyan buƙata duniya ko lahira, wallahi shi ma bai iya biyan buƙata kai ne, ballanta na biya maka taka. Shi yasa Allah yake ce a tambaye su, in ko kun yadda Allah shine abin bauta, Allah shine mahaliccin sama, mahaliccin ƙasa, mahaliccin kowa da komi, afattakhastum min dunihi, me yasa kuka riƙe wani ba shi ba? Ai gairuhu awliya'a, kuka mai da su majibintan al'amuranku, su ke jibinta ma al'amuranku. Idan kuna neman lahiya ku neme su, idan kuna neman arziki ku neme su, idan kuna neman mulki ku neme su, idan kuna neman wata buƙata ku neme su. Don mi? Wannan tambaya ta. Awliya'a, ku mai da su majibintin al'amuranku, alihatan ta'budunaha. Malai ce kun mai da su alloli kuna bauta musu, kun mai da su alloli kuna bauta musu. Idan muna sauraren waƙe-waƙe a yau na masu ɗariƙar sufiya, wallahi wasu waƙe-waƙe sai ka ji kamar ka zubar da hawaye irin abin da mai suka faɗi. Misali, shi kan shi kana tausaya mai, balantana waɗanda suka sa suna saurari. Bari ga saurara mu ji irin taɓargaza da gigita da kaka ji irin waɗannan waƙe-waƙe. Ka ji mutum yana siffanta wani malami ko wani shehi nashi da abubuwan da Allah na kaɗai ya kamata a siffanta shi da waɗannan abubuwan a cikin waƙa ko a cikin yabo ko mi, kai suna irin waɗannan abubuwan, wanda hatta manzon Allah ya hana musulmi su zurfafa irin wannan yabo a tare da shi. Allah ya nuna mana waɗannan da kuka riƙe, idan mutane na koko aljanu na koko wasu abu, ai la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, ba su iya mallaka ma kansu amfani su karan kansu, balle kai su yi ma amfani, wala darran, ba su iya ɗunguje maka su cuta, balle kai su ɗunguje maka. Allah ka ba mu ikon fahimta alƙur'ani. Wallahi wanda ya fahimci alƙur'ani ya huta. Misali, alƙur'ani kullum ku dibi ayoyi da can zuwa can, sai ga an kawo wata aya mai ƙoƙarin haɗa zuciyarka da Allah shi ɗai, ta raba ka da rataye zuciyar ga wasu bayan Allah. Da yawa a karanta aya 10 baka ji wata aya ta taho ba mai ƙoƙarin rataye zuciyarka ga Allah shi ɗai, ta raba ka da rataya daga wasu bayi daga cikin bayan Allah. Dan Allah mu ji wannan magana. Duk wanda ka riƙe ba Allah ba, la yamlikuna li anfusihim naf'an, ba su iya mallaka ma kansu amfani, ma'ana su amfani kansu nan duniya, balle idan an zo kiyama, wala darran, ba su iya ɗunguje maka su cuta, balantana kai su ɗunguje maka. Amma sai ma ce taraktum malikuhuma, taraktum malikahuma, amma a ce ku bar Wanda ya mallaki waɗannan abubuwa da kun ka riƙe, ku koma zuwa gare su, ku bar wanda ya mallake su sai ku koma ga waɗanda su mallaka su an ka yi. Wannan malace istifhamun tawbihi, tambaya ta a wayakanta ka, a tozarta ka, tambaya ta a nuna maka kai kanka wautarka, a nuna ma wautarka. Domin akwai wauta a wajen riƙe wani Allah ba Allah ba, ba shi da amfani. Wai wasu suna son su gwada ma babansu riƙe alloli da ya riƙe aikin banza na misali. Sun yi su gwada babansu bautar gumaka aikin banza ta. Da suka yi dubara yanzu abin za a yi, idan babansu ya ajiye gumki ne a ɗaki, sai to su ɗauke gumkin nan su sace shi da zo daji su yasso. In ya to bai gan shi ba, ya ta yawo cikin gari can ya cinto wannan gumkin, ya ɗauko shi ya dawo ya aje a cikin ɗaki, ya biya wanka ya sha turare shi komi ya aje. Sai gobe su sake sacewa su zo daji su yasso. Wayannan yaran abin da suka son su gwada ma wannan dattijon, in gumki abin bauta na, me yasa yaka bari ana sace shi? Ni amfani ne za ka sai sace shi. Karo na uku da suka tashi sai suka sace wannan gumki don su ƙara wulaƙanta gumkin, suka zo suka samu wani masan kare da suka haɗe da gumkin da masai suka ɗaure wuri guda, da suka zo suka kaɗa a cikin rijiya. Mutum da bai ganewa misali, sai ya tashi a gari ya kama yawo yana inda da ya gano inda gumki ne ke a cikin rijiya, ya shiga ya ɗebo gumkin da kyar, ya ga a'a, a ce Allah ya duk da gumki da masan kare wuri guda. Ya fara samun shakku akan wannan al'amari. A kamin nan, kamin su ɗaure shi da kare ashe, sai da ya ce to gaskiya ni abin bauta ban san mai maka wannan ta'addanci ba, inda na san shi wallahi da ɗauki mataki akan shi. Sai ya ɗauko takobi ya ajiye, ya ce to kaga takobi, wallahi ka kare kanka ga wanda kai ma wanga abu. To shine suka saka suka sace gumkin da takobin, suka zo suka hada shi da masan kare suka daure. To na ya gane cewa inda wannan abishiyarun amfani, ashe bai shi kan shi bai ɗan guje maka ne mi cuta, ga takobi an aje mai shi kare kan shirga mai sace shi ya kasa, to yasu biya buƙata kai. Ya gane ashe wannan abin haukata maka ta yi misali. To haka ma ƴan adam suke, haka ma ƴan adam suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'annan da kuka riƙe la yamliku li anfusihim naf'an wala darran. In ma an zo kiyama kun sa ai mamaki, wallahi wanda ka riƙe idan dan adam nan kuna bashi haƙoƙin Ubangiji, wallahi sai an zo lahira ka sha mamaki, sai an zo lahira ka sha mamaki. Mun zo muna wani nasiha, wallahi abin da ce muna, wallahi wallahi ko kun so ko kun ki, wallahi Shehu Tijjani sai ya yi daga dama a lahira. Don gane ko? A ranar da fa Qur'ani ya ce yawma la tamliku nafsun, a yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa ta haita isa. Wallahi annabawan Allah sun yi kowa girma a duniya, ba wanda kai darajar annabawan, amma idan an zo kiyama kun ga lehin annabawa lehin su nawa? Su ma'asumai da ba su lehi. Amma dan a nuna mana hadarin kiyama, ai mun ji a hadisi za a zo a nemi ceto a wajensu, za a fara da annabi Adam dan shi abin kowa da kowa. Ka faɗa ma Allah a yi mana hisabi, kowa ya san inda za shi, an yi tsayuwa mai tsawo, ya ce ina ai nafsi nafsi ta kai na kai, bai ga damar belin wasu ba. Me yasa? Ya ce a lahira an a duniya an hana ni cin itanya ƙwara ɗaya na ci, Wannan laifin ba za a yi ba a nan ga. Idan annabin Allah zai yi ilahi kwara ɗaya a kiyama yana ganin bai san wanda za a yi ba, don haka ta kai ne yake yi. Don Allah ku kallata mini wanda ba ma'asumi ba kamin ya bar duniya lahi ne nawa? A zo wajen annabi Nuhu, shine manzon farko, shi kuma a yabe shi, ka roƙa mana Allah a yi mana hisabi, kowa ya san inda za shi, ya ce ina ai nafsi nafsi, ta kaina ne kai, ina jiran in ga inda za a yi da ni. Me yasa? Ya ce duniya na yi addu'a Allah shi halaka duniya, ya halaka ta, to ban san za a yi ba. Ya ce rabbi la tazar Allah ardi min kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Jima'a wanda yayi addu'a a halaka kafirai lihiye ko kore yayi abin ƙwarai, amma wannan addu'a da yayi aka halaka kafirai, ya ce to shi na jiran hukunci ne, menene abin da za a yi tsakanin shi da Ubangiji shi. Don haka a nan ba magana shi roƙa ma wasu, haka za a yi ta yi don a nuna mana kowa ka riƙe komai girma ne zai zama maka aikin banza. Annabi Isa bai san an bauta mishi ba, ya kira mutane akan aƙida, akan tauhidi, ya koma a wajen Ubangiji, amma a lahira dan Allah ya gwada ma waɗanda suka riƙe shi sun yi aikin banza, duk da annabi na za a kira shi a ce anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, ko kai kace da kai da uwarka a riƙe ku abin bauta ba Allah ba? Yace subhanaka, ko Allah tsarki ya tabbatar maka, in na faɗi Allah ka sani, wallahi ban faɗi hakan gaba, dan ta'alam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika. Annabi Isa idan zaka ba shi haƙoƙin Allah, irma kiyama ta tsaya Allah ya gwada ma aikin banza kai hauka, ina ga wani malami wanda ba annabi ba. Haka kowa zai kare, wallahi kowa sai ya kai da hasan ne abin ba wanda isa. A hadisi ya tabbata annabi ya ce a lahira akwai inda kafa ka bata isa ta daga ba, domin kiyama get get nan irke sun ke te boda nan, in ke te boda ga wannan get in ke tsallake ki zo inda wannan get ko nan ga yan sanda, nan ga immigration, nan ga custom, nan ga kaza kaza, haka za ka bi kamin ka tsallake. Da haka idan ka laihi ka zo boda akwai magana akan ka, misali zaka ji kamin ka tsallake akwai aiki, to haka kiyama take. To aka ce akwai inda in an zo ƙahon mutum ba ta isa ta ɗaga ba sai an yi mai tambaya abubuwa guda huɗu, ka ɗaga ƙahon ka baka isa ba, hatta yus'alu an arba'in, sai an tambaye ka abubuwa guda huɗu. Za a tambaye ka lahiyarka ko ina ka ƙari da ita, za a tambaye ka kai tambaya ne huɗu za a yi mu ɗan adam ka mai tsalki auren. Da haka jama'a lahira ba banza ta ba. Sannan wallahi mu riƙe Allah shi kaɗai, mu ba Allah haƙoƙin shi, bayan Allah su kuma mu ba su girman su gwargwadon haƙoƙin su da Allah subhanahu wataala ya ba su. Malamai na ko annabawa na ko waliyai na ko miya na, mu ba su iyakacin girman su da Allah ya ba su. Amma haƙoƙin Allah mu ba Allah shi shi kaɗai, saboda kowa ka riƙe Allah ya gaya maka kayi aikin banza. Shi yasa idan aka tashi Allah subhanahu wataala ya ce walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum khasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nari. An yi aikin maza kenan. Allah ya ce zaki sha mamaki a nan duniya ana gaya mutane ku riƙe Allah shi kaɗai, bayan Allah bayan Allah nan suna ta hauka suna ganin an yi musu ba daidai ba. Ya ce sai inda za ka shan mamaki sai an zo ƙiyama, is yarawna azaba, yayin da suka ga azabar Allah, suka gane azabar Allah mai tsanani ta. Yace istabarra allazina tubi'u, wa'anda an kabi su a bisa ga haƙƙin da ba nasu ba, sai su barranta da Allah ku saurara. Sai su barranta min allazina taba'u, ga waɗanda sun kabi su.
Wanda ka bi sai ya barranta, ya ce wallahi shi bai taɓa sanin ka ba, ba ruwa ne da abin da ka yi, shi ya ce ka yi. Ya barranta da su. Shi ne istabarra allazina tubi'u, wa'anda an kabi za su barranta min allazina taba'u. Me yasa za su barranta? Wa ra'awul azaba, sun ga azabar Allah. Wa taqatta'at bihimul asbabu, duk wata dangantaka, wani almajiri na, wancan malami na, ta kace. Shehin kina, waliyina, miya na naki, wannan ta kace. Wa taqatta'at bihimul asbab. A lokacin da waɗanda suka yi biyayya suka ga waɗanda sun kabi sun barranta da su, sai su ce wa qala allazina taba'u, su ko waɗanda suka bi biyayya ba bisa ga shari'a ba, sai su ce, ma'ana waɗanda suka yi biyayya sai su ce wai law anna lana karratan. Kun ga aikin maza kenan. Wallahi inda muna damar komawa duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma za mu barranta da wa'annan bayan Allah, wa'annan malamai namu, wa'annan shugabanni namu da sun ka aza mu a bisa ga abin da ba daidai ba, mu ma za mu waci da su, mu barranta da su, kama tabarra'u minna, kamar yanda sun kai muna a nan ga. To ga ina wannan magana kenan. Sai Allah ya ce za su ta yi huta da su da mabiyansu, wa ma hum bi kharijina minan nari, kuma in sun shiga wuta har abada ba za su hita ba. Wallahi mu bi mutane a bisa ga abin da daidai. Yasa su lokutan hatta mu masu in sunna ko masu ce maka su ahli ɗan izala misali, ba su da kimki misali, rashin karatu yana muna aibi ƙwaran gaske. Akwai ranar da Kabiru Gombe shekara kusan da suka wuce ya yi wata magana ce sam wannan magana ba mu tare da ita. Wani cikin ɗan izala ya kai kusan shekara guda ilan bai min magana daidai, saboda yana ganin girman Kabiru Gombe. Na ce me yasa za a bi shi akan wannan? Kowa yana kuskure, kuma duk wanda ya kuskure ka bi shi akan kuskure ka yi hauka. Imam Maliku ma aka bar shi balle Kabiru Gombe. Ishe mai Kabiru Gombe nan ai malami na misali, shi kuma malami za a bi shi idan ya tsaya akan aya ko hadisi. In ya sabka a saman son rayuwa te sai ya ƙyale shi da son rayuwa te misali. In ma za ka yi mai gudunmuwa, kai mai addu'a Allah shiga warta mishi. To da yawan ahli sunna mu ba su ambaci shugabannin su misali. Wannan ba daidai ne ba. Kai ba daidai ba, ka ƙyale shi a bisa ga ba daidai ba. In ka bi shi haka nan ka yi hauka, kuma ka mai shi abin bauta kenan. An gane ko? In ba haka ba za ku ta kiyama kuna la'anta junanku. Allah ya tsari. Qul ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hal yastawi al-a'ma wal basiru? Anan Allah yana tambaya, hal yastawi al-a'ma wal basiru, shin makahu da mai gani suna yin daidai? A nawa suka ce al'a'ama shine duk wanda ka riƙe ba Allah ba. A wajen wani tafsiri, al'a'ama wanda ka riƙe ba Allah ba, albasiru wanda ya riƙe Allah. To ana tambaye shin suna yin daidai da wanda ya riƙe Allah da wanda ya riƙe wani Allah? Suna zama daidai? Ba su taɓa zama daidai. Wasu suka ce a'a, al'a'ama shine kafiri, albasiru shine mumini. Allah ya tambaye hal yastawi al'ama wal basiru, shin kafiri yana daidai da mumini? Wannan bai taba zama daidai. Wane ne kafiri? Wanda ya ɗauki haƙoƙin Allah ya azama wasu. Wane ne mumini? Wanda ya azama Allah haƙoƙin shi, ya azama bayi nasu haƙoƙi. Am hal yastawi zulumatu wan nur, ko shin duhwai shine shirka. Kun ga an ce zulumati saboda shi kafirci yawa gare shi, ƙofar shiga kafirci yawa gare, amma sai ce wan nuru, shin kafirci yana daidai da musulunci? Shi nuru. Shirka tana daidai da imani? Ba daidai na ba. Shine al-kufur wal iman. Ana Allah ya ce yana tambaya shin kafirci yana zama daidai da imani?
Amsa shine la, ba su taɓa zama daidai. Am tambaya ta uku, am ja'alu lillahi shuraka'a, ana ma shirkai tambaya, shin ko sun samu Allah abokanin tarayya, waɗanda su abokanin tarayyan nan da suka samu Allah khalaqu ka khalqihi, sun yi halitta irin halittar Allah. Ana tambayar bayi, a duniya akwai wanda ya halicci wani abu ba Allah ba? In babu, shin su kafirai ana tambayar su, waɗanda sun ka riƙe, ko ko ce mushrikai, waɗanda suka riƙe ba Allah ba, shin su waɗannan bayin sun halicci wani abu, sun yi tasu halitta irin ta Allah, sai zama halittar Allah da halittar su ta yi musu fatashabaha khalqu, sai zama halittar waɗannan bayan Allah da ta Allah ta yi kama da juna, sai suka rasa ina na Allah ina na waɗancan mutane, sai suka ba Allah haƙoƙin shi, kuma suka ba waɗancan da suka yi halitta haƙoƙinsu. Ai khalaqa shuraka bi khalqillahi, shin su abokanin tarayyar nan da sun ka riƙe suna suka bayan Allah nan da suka riƙe suka mai da su abokanin tarayya ga Allah, shin sun halicci wani abu irin halittar Allah? Ana tambaya da in dai mutum da ka riƙe bai halicci komi ba, to bai cancanci abota mishi ba, bai cancanci ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi ba. To kuma duniya mun sani ba wanda ya halicci komi in ba Allah ba. Qur'ani yana cewa in wa'annan da kuka riƙe ba Allah ba, lam yakhluqu zubaban, ba su halicci ku da ƙwashi ba. Fa ataqadu istihqaq ibadatihim, Allah yana tambaya ko ana tambaya, annabi tambaye su, ganin waɗancan sun yi halitta shi na sun ka ƙudurce cewa sun cancanci a bauta musu bi khalqihim, saboda sun yi halitta. Ana tambaye waɗanda suka riƙe ba Allah ba, shin sun halicci wani abu a duniya? Ganin sun halicci wani abu a duniya shi na su ko sun ka ɗauka cewa sun cancanci a bauta musu saboda sun yi halitta. Wannan tambaya ta kawai ta inkari, ta musu, ana ma musun abin da ka yi, domin ko laisal amru kazalika, al'amarin ba haka yake ba. Wa'anda sun ka riƙe suna ba su haƙƙin Allah, su kawai sun san ba su bauta ba, ba su halarci komi a duniya ba. Da haka tun da ba su halarci komi ba, la yastahiqqul ibadata, ba su halarci abota musu ba, ba wanda ya cancanci abota mai illa al-khaliqu, sai wanda ya halitta. Qulillahu, kace Allah khaliqu kulli shay'in, shi an mahalaccin komi, la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya a cikin halitta wani abu, fala sharika lahu, da haka Allah ba shi da abokin tarayya fil ibadati, a wajen bauta. In dai mun yi da mun imani Allah ba shi da abokin tarayya a wajen halitta, to haka ba shi da abokin tarayya a wajen abota mishi. Da haka ba a yi ma Allah matari a wajen bauta, ba a yi ma Allah matari a wajen rububiyya, ba a yi ma Allah matari a wajen sunaye ko kuma siffofi. Jama'a, wannan babi guda huɗu mu tsarkake Allah shi kadai a cikinsu. Babin bauta Allah ɗaya za a yi ma. A wajen rububiyya, ma'ana Allah ka yi ka basuwa ko ya hana, to Allah ɗaya za a keɓancewa da wannan aiki. Wajen sunaye, Allah shi ɗaya adda sunaye nashi. Wajen siffofi, Allah shi ɗaya adda siffofi ne, ba siffanta da na kowa ba. Wa huwa alwahidun, da haka sai Qur'ani ya ce wa huwa alwahidu, Allah shi kadai ne, alqahharu, marin jayi, mana alqahharu li ibadihi, marin jayi ga bayan shi. Wannan misali ya ishe mu ƙarara cewa lalle masu riƙe wani ba Allah ba Suna aikin banza ne. Haka sai Allah ya buga misali.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Anan wasu malamai suka ce Allah yana buga misalin zukata a nan, zukatan 'yan adam. Idan da aka sauka da Ƙur'ani sai zukatan 'yan adam su kasu kashi biyu, musulmi kenan. Kamar yadda haka annabi ya yi wannan, ya faɗi irin wannan a hadisi, ya ce misalin abin da an ka aiko shi da shi kamar ruwan sama nan. Sai ya raba mana wannan hadisi mai karanta shi. To anan ma Allah ya nuna zukatan 'yan adam gami da Alƙur'ani. Anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Ana asifanta Alƙur'ani da ruwa, domin babu ɗan adam zai rayu sai yan akwai ruwa. Haka ma zuciya ba ta rayuwa sai akwai Alƙur'ani. Shi yasa aka sifanta ta da ruwa a nan. To da aka saukar da waɗannan ruwan, Alƙur'ani kenan ko, ya ce fasalat audiyatun, sai ɗaya rahi inda ka ɗaukar ruwa sai suka ɗauki ruwa bi ƙadariha, kowane ya ɗauki ruwa gwargwadon abin da ke iyawa, shi ne bi ƙadariha. Inda ƙaton gebe yake sai ga ruwa sun taho da yawa, inda ƙaton rahi yake sai ga ya cika ruwa da yawa, inda ya ƙorama take sai ya ɗauki ya ƙorama ya kaɗan. To ana nuhin da aka sauka da Ƙur'ani sai zan zuciyar wasu ta ɗauki Alƙur'ani da yawa, wani ya sauƙi Ƙur'ani, wani ya haddace Ƙur'ani duka, zuciyar tana ɗaukar Alƙur'ani, ayoyi duk ta ɗauke su. Ko ina kace karanto Alƙur'ani zai karanta ma akai, saboda me? Zuciya ta ɗauki Alƙur'ani duka. Shine fasalat audiyatun bi qadariha, ko wace sai ta ɗauki abinda take ɗauka. Zuciyar wani kuma tana takure, ba ta iya ɗauka ayoyi da yawa. Wata bakin ta Fatiha, wata iya qul huwallahu, birabbin falaki, birabbin nasi, nan karatun ta ya tsaya. Wata hizb guda shi ta iya, wata yi biyu, wata yi uku, haka kowa bi kadariha, zuciya ta ɗauki gwargwadon abin da yake iyawa. Wata ma in kace za ka koya mata Qur'ani ka da aiki, domin sai kai gabas ta yamma misali. Saboda mi? Zuciyar ba ta iya ɗaukar abin da ake son ta ɗauka na shi Alƙur'ani. Ko kuma Allah dai yana buga misali a nan da wani misali don mu gane. Ya ce ya saukar da ruwa daga sama, da aka saukar da ruwa sai kowace rahi, kowane kwazazzabe ya ɗauki ruwan nan ya zubo da ruwa bi ƙadariha, gwargwadon abin da yake ɗauka, mana bi miƙidari ma'iha, kowace ta ɗauki gwargwadon ruwan da za ta ɗauka. Fahatamala sailu zabadan rabiyan. Kuma anan ana nuna mana yanda gaskiya da ƙarya suke. Wasu lokuta ƙarya sai ta taho ta yi taƙama, ta yi ta kumburi, ta ɗauka ita adda wuri, ta danne gaskiya. Idan gaskiyar ta yunƙuro ta tashi, sai ka cimma an waye gari ƙaryar ta wuce. To haka gaskiya da ƙarya suke. Kun gane ko? Yasa a zamanin da aka izo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mushrikan Makka da sauran mushrikai suka ga cewa za su iya danne wannan da'awar. Suka yi ta danne nan su danne nan har sai da al'amari ya inda ya kai. Misali na kwasa-kwasa, A lokacin da da'awar sunna ta taho a wannan ƙasa, wallahi sauran 'yan gargajiya da 'yan bid'a da 'yan bahasu sun ɗauka za su iya yi mata. A lokacin ahli sunna ba masu kuɗi, ba sarakunan a cikin gwamnati, ba kowa, ba komi da su, talakawa na kawai suka rungumi abin, suna son sai abin ya tsaya, illa qalilan min al-aghniya, sai 'yan kaɗan daga cikin mawadata. Sai ya zama mushrikai da 'yan bid'a suna ganin za su iya danne wannan da'awa ta sunna, suka yi tabi hanyoyi. Allah ya ji kamar gayan Buhari Saraddawa. Buhari Saraddawa a gabana da muka je gada wajen wa'azi, ya ga taron al'umma duk an karɓe da'awa. Shi ba da ya zara na ba misali, amma shi ne sarkin malamai a lokacin jihar Sokoto. Eh, kabbara ya ce gaskiya ita hakan ga. Ya ce mutanen gada, duk wanda bai fahimci ɗan izal na ba da ahli sunnan da ba, wallahi shi fahimce su, tsakani da Allah gaskiya suke faɗa mutane. Ya ce wallahi mun bi hanyoyi da za mu taushe wannan da'awa kar ta bayyana. Allah shi ya sani. Mun yi da gwamnoni, mun haɗa da sarakuna, mun yi amfani da karatunmu, ba abin da ba mu yi ba ya ce, amma da ke gaskiya ta fi ƙarfin kowa sai ta buwaye mu. Ga inda Allah ya kai al'amari ne. To haka Allah nan shi wani misali, ya ce ita ƙarya ga misalin ta nan, fa hatamala sailu zabadan rabiyan, sai wannan mamakon ruwa da an ka yi sai gebe ya ɗebo ruwa, da ya ɗebo ruwa sai asailu ya kwashi zabadan rabiyan, ya kwaso wata irin toka kunha, shi zabadan rabiyan wanda zai kumburo a saman ruwa. Idan an kai ruwa nan ramin na misali na mabuga, in ruwan nan na gari suka kwara suka tahi, in ki zo kai konan wannan gota da an kai ta wata gitar ga makarantar islamiyya zuwa can ramin, za ka cimma in ruwa sun taru sai ga ta kwaso wannan dauɗa ta tukan nan ko ta araketa ta mi ta ƙwarfan mi, sai ga wannan dauɗa ta zamo ta yi kumburi a saman ruwan. To wannan shine zabadan, wannan kunhon shine zabadan rabiyan wanda zai yi kumburi saman ruwan. Aliyan alaihi, sai zama yana saman waɗannan ruwan. Huwa ma ala wajhihi min qazarin, ya ce abin da azzabadan shine abin da as-saman waɗannan ruwa da an kai na sama na ƙazanta, wa nahawhu ma ala wajhihi, ala wajhihi abin da akan wannan huskar wannan ruwan min qazarin na ƙazanta, wa nahawhu da abin da ya kama da ita, hatta li yuhjiba zaida zabadu ma'a. Mala ya ce hatta har sai li yahjuba zabadu, wannan tokat, wannan iyaye da ruwa suka yo, sai ya sha makance alma a ruwa fi ba'd al ahyan, a wasu lokuta sai ga wannan duk sun ruhe ruwan. Wa hadha zabadu nafishun rabin muntabikhun walakinahu ya'udu gutha'a. Sai mala ya ce wannan tokar ta so sama tana kumburi, to za a wai gari ya kuma gutha'u, ba nauyi, sai ga in ana kada iska sai ga ya dunguje wannan tokar ya koma gehe gehe, sai ga ruwa sun bayyana. Wa hadha zabadu, sai ga wal ma'un, sai ga ruwa sun bayyana min tahtahu, min tahtihi daga ƙasa, saribun sakinun hadi'un, sai ga ruwa lahiya kalau, ga su tsatsatsab, duk wannan toka wannan kunhuwar iska ya mai da wancan a waje, ya mai su gehe-gehe. Walakinahu huwa al-ma'u allazi yahmilu al-khaira. To wa'ancan ruwa da wannan dauda ta ruhe su, kun gane ko? To wa'annan ruwan su ne suke ɗauke da alkhairi wal haya, su an ɗauke da rayuwar 'yan adam. Au kazalika yaqa'u fil ma'ad. Abin da aka ruhi, kun ga waccan dauda ya ce ƙarya, ya ce ba daidai ba, amma sai ya taho ta ruhe ruwan ba a ganin su, kamar ita adarin jayi, amma ta zama gusa ta zama babu nauyi, sai iska ya kware ta kawai sai ta koma gehe, sai ruwan da suke alkhairi sai aka gasu sun bayyana. To a nihin haka Allah zai kware ƙarya ta gushe, sai A gane gaskiya ga ta ga hili. Yanda iska ya kware wancan dauɗa ta jaye, aka ga ruwa ga su ga hili, haka Allah zai kware ƙarya sai a gaskiya ga ta ga hili. Kaisar komi da koma an riƙe abu a gaskiya, sai ga mutum ya ta faɗa a kan shi. Ai kun sani misali an yi faɗa da wa'annan hijabai naku, amma daga baya aka riƙe su a gangare. An yi faɗa da karanta alƙur'ani, an yi faɗa da sallama, an yi faɗa da abubuwa daban-daban, amma su kowa gaskiya ya gane abin nan gaskiya na yana ya aikata. Saboda me? Allah ya kware wa mutane wannan duhu na ƙarya da ya lulluɓe gaskiya, yanzu an gane gaskiya ko ana kan gane gaskiya. Misali na biyu, Allah ya ce haka kuma kamar wa mimma wa kazalika yaqa'u fil ma'adini, haka misalin yake ga abin da a cikin ƙasa na ma'adanai. Wa mimma yuqiduna, abin da ake kunna mishi huta, bil ya'il wa quri'a bit ta'il, a ce wa mimma tuqiduna, ana karanta da ya'un ko da ta'un. Alaihi fin nari, abin da ake kunna mishi wuta, min al jawahir al ardi kazahabi wal fidda, kamar azurfa, kamar zinariya, kamar nuhas gaci, wanda za a zo a zuba shi a cikin wuta. Tuzabu, in an ka zuga zugi sai ka ga wannan dauɗa tashi, in za a narkar da shi sai ga dauɗa ta tashi kamar kunhuwa. Idan aka narka shi, litusabu minha, ana son a ƙera wani abu, ibtiga'a hilyati, ana son a yi abin kwalliya, zina, kazzahabi wal fidda, kamar za a yi sarƙa ko in warwaro ko abin da kamar su. Aw tusabu minha talaban mata'in, ko za a kera su a yi kayan aiki, yuntafa'u bihi, wanda za a yi amfani da shi, kal awani annafi'a, ma'ana ce kamar kayan aiki irin su tasa, irin su butoci da za a yi amfani da su. Bil hayati kal hadidi war risasi, kamar ai wasu karufa, kamar ai bullet fi rasas. To idan aka dai a lokacin da ake narka zinariya ko azurfa ko darma, idan ta sha wuta, to za ka ga kunwa yana tasowa sama. Wannan kunwan to shiri ƙarya. Idan aka kware wannan kunwan sai ga zinariya ta ta tsaf, an wanke ta kenan, ita ce gaskiya, wannan zinari na gaske. Fa innal khabatha, wancan mai Dauda, ya qahu wa qad yahjibu, zai taso ya sha makance al-ma'adi, wannan gaskiya da ake son a gyara. To zai zama zabadun mithluhu, ya ce zai ba da kunwa irin waccan kunwa ta ruwa, ai misal zabadis saili wa huwa khabisuhu, alhali wannan mai Dauda shine mummuna. To shine wuta za ta kware shi ta mai da shi daban, sai ya ɗauki ƙarfi mai kyau a yi aiki da shi. A lokacin ya kadu ya khafil ma'a annafi'u, wannan Dauda sai ta yi kusan da ruhe ruwa da za su amfani. Haka ma shi wa ma'adin, wannan kunwa mai Dauda sai ta yi zurhe shi, amma idan aka korar da ita aka jaye ta, sai a ɗauki zinariya a yi amfani da ita. Ala'ayi halin dai ku gane misalin da aka yi. Nan Allah yana buga misalin gaskiya da ƙarya. Wasu lokuta ƙarya takan fara tahowa, sai ta yi kamar za ta yi ma gaskiya, sai gaskiya ta tashi da ita. Wannan shine misali aka san ai mana. Allah sa mun gane. Akwai wani magabaci ya ce in ni karanta aya da ta yi misali cikin Alƙur'ani, in ban gane misalin ba sai in yi ta kuka. Me yasa zan yi kuka? Ya ce don Allah ya faɗi a wani ya ce ba masu gane misali sai masu hankali, sai masu ilimi. Ya ce to zai ban gane ba, kenan ba cikin masu hankali. To wani bai gane misali Ƙur'ani ko shi sanu ya ce idan aka buga misali da ƙuje, kafirai sai ce ma za a radar lahu bi haza masala, ko ni Allah ka ruhi da wannan misali. Ya ce amma masu imani fa ya'lamuna annahu haqqu, su misalin za su gane abin da aka nuhi, sun san gaskiya na. Da hakan ga wannan misali in ki gaba ki gane ba, to lalle ki kama zuwa makaranta, saboda ki koyi da wancan magabaci.
Da ya ce in ya karanta alqur'ani aya da ta misali in bai gane ba sai shi aza kuka. Aka ce me yasa? Yace dan Allah ya faɗi a nuri ya ce ba masu gane misalin sai masu hankali, sai masu, ya ce illal alimuna, sai masu ilimi. Mala ya ce idan muka lura ya bayyana mithluhuma ya kadul batilu, wasu lokuta ƙarya takan yi kusa fi awwalil amri, farkon al'amari, sai ya ganta kamar ya galibul haqqa, za ta rinjaye gaskiya, alhali kuma ba haka nan na ba. Fa amma zabadu min as-sayli wa ma uqida alaihi min al-jawahiri fa yazhabu jufa'an. Wancan zabadu kun da saman ruwa sai ya tafi babu wani amfani, batilan marmiyan bihi, an yi jifa da shi. Wa amma ma yanfa'un nasa, amma abin da ka amfanin mutane min alma'i na ruwa wal jawahir ko ku zinariya ko azurfa, fa yankusu sai ya zamna, ma'ana yabqa sai shi wanzu fil ardi a ban ƙasa. Sai a wai gari ƙarya ta tahiyarta, gaskiya ta tabbata. Allah ka ƙara tabbata mana gaskiya. Sai gaskiya ta tabbata zamanan zamani mai tsawo ba'da zihabi zabadu, bayan tahiyar wancan kunwa, faka zalikal ba'ilu ya zama halu, ha ƙarya take rugujewa, wa yanmahawa wa in ala koda kaga ta yi sama alhaqi akan gaskiya za ta dawo ta ruguje. Allah ya ce kazalika yadribullahu amsala, haka Allah yake buga misali yana bayyana da'awar gaskiya da da'awar ƙarya, shine da'awatul haqqi wa da'awatul batil. Allah yana bar misalin ga gaskiya ga ƙarya. Yasa masu ƙoƙarin haɗa da gaskiya ga tausayin su, ba wanda isa shi haɗa da gaskiya, ta yi ƙarfin kowa da kowa. Allah ya ƙara mana imani. An ce lokaci yayi, Allah subhanahu ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, kuskuren mu Allah shi gafarta mana, ya shahe shi a cikin zukatan waɗanda suka saurare shi. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Sanarwa gobe idan Allah ya gwada mana rana ta da za mu rufe karatun nan. Gobe idan Allah ya gwada mana, in Allah ya so za mu rufe wannan karatu. Mu yi ƙoƙari yanda aka fara da mu, mu rufe wannan aiki na alkhairi tare da mu. Mai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lahiya, ya kai mu gobe lahiya. A cewa mu tayi mu yi wai khitamuhu misku wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Mu tsero su yi tsero. Gobe kuma juma'a ta mu hito cikin lokaci, ya kamata mu hito 9:30 misali, 9:30, ta yadda kamin 10:30 mun ƙare abin da za mu yi. Za mu karanta ayoyi idan ba su wuce aya 2 ko 3, saboda idan akwai 'yan jawabai da za a yi daga wajen su masu jagorancin harkar da'awa. Da haka Allah mu hito ne wuri, mu hito cikin lokaci. Allah ya gura mana gobe lahiya. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi man a'taita, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayka, fa innahu la yazillu man walaita wa la yu'izzu man 'adaita. تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. بجاه قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله.